Kitabi. Allah Maɗaukakin sarki ya tattara duk saƙon da manufar da ta sa ya saukar da Alƙur'ani a cikin Ummul Kitabi, ita ce Suratul Fatiha. Manufar da ta sa Allah ya halicci bayi ita ce manufar da ta sa Allah ya aiko da Alƙur'ani. Wannan manufar ita ce ibada. Allah ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aljanu da mutane ban halicce su ba sai dan su bauta mini. Wannan manufar ta sa Allah ya saukar da Alƙur'ani gaba ɗaya. Dukkan Alƙur'ani yana sharhi ne akan yadda za a bi a bauta wa Allah, da kuma a tabbatar an kauce duk wani abu wanda zai jawo ɗan adam ya rabu da bautar Allah. Wannan manufar gaba ɗaya sai Allah ya tattara ta, sai ya saka ta a cikin Ummul Kitabi, a cikin Suratul Fatiha, a cikin aya guda, ita ce "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu." Kai kaɗai muke bautawa ya Allah, kuma wurinka kaɗai muke neman taimako. Wannan ita ce ayar da ke ɗauke da ainihin sirrin Suratul Fatiha. Ma'anar sirri ba irin sirri na 'yan tsubbu da 'yan ɗariƙo ban. Aka ce sirri a sunna, ana nufin manufa. Wacce manufa ce ta sa Allah Maraukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani don a bauta mishi? To ya tattara wannan manufar gaba ɗaya kuma ya cure ta a cikin Suratul Fatiha. A cikin Suratul Fatiha ya tattara wannan manufar gaba ɗaya, ya cure ta a cikin aya ɗaya, ita ce "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu." Kai kaɗai muke bauta ya Allah, wurinka kaɗai kuma muke neman taimako.